Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 40. Wanda marubuciya Miss Aunty Claubanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Bacci suka yi bayan sun yi sallah asuba, sai suka saita alarm ɗin ƙarfe 6:30. Suka saita don shirya tafiya aikinsu a kan lokaci. Ba da ranta ya so ba ta tashi suka shirya, sai Jidmar Group sai daɗi take ji. Direct area ɗinsu suka tafi, ba shi da girma sosai. Ofis uku ne a ciki, ba manya sosai ba, sai kitchen da reception. Aiki suka fara, Minal da Yazid na girki, saura na packaging ɗin kaya. Sallah da cin abinci kawai suke tsayawa yi, masu delivery na siyi. Ga orders uku na biki, Yazid in ya yi aiki sai ya dawo ya goge wa Minal gumi sai ya ci gaba. Haka suka yi ta yi har yamma tukunna suka tafi gida, gaba ɗaya sun yi ligis, wanka da ruwan zafi suka yi. Tare da sallah da cin abinci. Sai gado a kwana a tashi, cikin sati ɗaya aiki ya fi ƙarfin ɗan mutum. Ga riba sun tara sosai, kawai sai suka siyi injin. Sai suka yi dedicating ɗin lokacinsu suna aikinsu ko da yaushe. Mutane kuwa ganin abin da aka yi wa Yazid ba a yi masa adalci ba, gashi an kasa tabbatar da shaidu akan abin da aka yi mai. An duba account summary ɗin shi da kuma duk wasu bayanai na kamfani. Shige da ficen kuɗin shi, duk kuɗin shi daga kamfani ne, albashinsa ne kawai daga gwamnati. Da haka mutane suka fara zanga-zanga cewa dole a sake mashi dukiya tunda yana taimakon talakawa. Zaune yake a kan kujera tana juyawa tare da busa shisha. Wani namba ta kira ta ce, "Maza ku yi aikin ku, da fatan mutanen sun zo." Aka ce, "Eh, sun zo hajiya." Ta ce, "Kada ku sake ku yi kuskure." Order phone ɗin su ya da aka kira ya ɗauka, nan aka yi placing order na birthday party abincin mutane 25. Aka haɗa aka kai, bayan awa 2 sai ga police. Wai abincin da aka kai guba ce, kawai suka rufe shagon. Take Yazid ya kira 'yan NAFDAC. Ya ce ya sun duba abincinsu ba a ba su namba ba. Ba an ba su namba ba, police da yanzu sun zo su rufe musu aiki. NAFDAC suka ce ga su nan zuwa, bayan 30 minutes sai ga su. Yazid ya ce ga 'yan sanda can suna jira, ya kamata ku yi magana da su. Shugabar tawagar tafiyar NAFDAC ɗin ne ya ce gaskiya ne abincin ko guba ne a ciki. Yazid ya ce to me yasa suka yi musu rijista a baya? Suka ce ai sam ba su yi musu rijista ba. Sannan suka ce ma 'yan sanda a tafi da shi cell, duk da cewa kuwa soja ne. Ai ya yi laifi, sannan bulldozer za ta zo ta rushe flat ɗin ko kuma ya bar wa gwamnati. Ya ce ai ba nasa ba ne, mallakin matar shi ne, don haka ba su da ikon tabawa. Sojoji ya kira har da wanda gwamnati ta ƙwace masa. Sanda suka zo sai ga jama'a ma sun iso, domin abin a take ake haskawa kai tsaye daga 'yan jarida. Sojoji da mutane ne suka kewaye Yazid, mutane suka ce ba isa a rushe wajen ba, yayin da sojoji suka ce ko a bar maganar ko su buɗe wa 'yan sandan da NAFDAC ɗin wuta. A take aka fara yaɗa jita-jita wai Yazid shi yake goyon bayan 'yan ta'adda, wasu kuma na cewa ya haɗa kai da 'yan Boko Haram ne. Motoci guda 20 aka aiko ma 'yan sanda, yayin da sojoji ma suka ƙaro back up ɗinsu. Kaucewa mutane suka fara yi don sun ga faɗan ya fi ƙarfinsu. Shugaban 'yan sanda na lokacin da ya zo shi ma sai ga shugaban sojoji. Cikin isa shugaban 'yan sanda ya zo ya danƙo hannun Yazid wai zai wulla shi a mota. Minal ta yi kukan kura ta raba hannunsa tare da cin kwalarsa ta yarfa masa mari har uku masu kyau. Sama 'yan sanda suka fara harbi tare da saita ta da bindigogi, amma ko gizo ba ta yi ba, sojoji ma suka harbi sama suka saita shugaban 'yan sanda.
Suka ce ana taɓa Minal sunan shi sorry. Huci Minal ke yi tare da ƙara matse matse damkar da ta masa har yana kakarin amai. Kawai wani ɗan sanda mai rawar kai ya saita ta ya saki harbi. Shiru wajen ya ɗauka gaba ɗaya ana kaito abin da ya faru. Faduwa Minal ta yi a kan gwiwarta tare da riƙe hannunta da aka harba. Anan kake jin dawo an sakewa ɗan sandan nan bullet ta biyu a hannu. Nan fa shugaban NAFDAC ya fara haɗiyar yawu tare da ƙoƙarin zamewa ya gudu. Wani cakuma sojoji suka masa suka ce ko ya faɗi gaskiya ko ya ji ba kyau. Tsilli-tsilli ya yi da ido don ya ga mutuwa a gaban shi. Nan fa ya fara in ina wani soja ne mai zafin rai mai suna Musa. Ya gwabje shi da bindiga a take ya soma bayani cewa kuɗi aka biya shi ya faɗa hakan. Aka cewa ya biya shi ya ce Alhaji Tukur Gadon Ƙaya ne. Nan take ya ba su registration number tare da ba da haƙuri. Yazid ya ce ai dole a tsige shi. Nan fa ido ya raina fata. Haka ya dinga ba da haƙuri nan yana nuna nadamar yayin da sanda Yazid ya tabbata ya wahala ya ce ya ji ya tafi zai yi tunani amma fa hakan ba ta yi wa Musa daɗi ba don haka ya sa shi lungu ya dinga jibgarsa sai da ya sauya masa halitta kamin ya bar shi. Asibiti aka kai Minal da ɗan sandan nan jina-jina nan fa magana ta lafa. Chief of police ɗin ne ya ce a masa afuwa ba laifinsa ba ne, na 'yan NAFDAC ne da suka yi musu ƙarya kuma munafiki har da shi a ciki. Aka dai magana ta watse aka sasanta to a nan ne mutane suka sake ta da ƙayar baya akan sakewa Yazid dukiyarsa. Shugaban 'yan sanda yana zaune a ofis Gadon Ƙaya ya kira shi ya ce a san yadda za a yi da mutanen nan da ke zanga-zanga. Nan ya kira 'yan sanda uku ya ce a saki tear gas a wajen zanga-zanga. Ɗaya daga cikinsu ne mai suna Lieutenant Sabir murya ƙasa-ƙasa cikin girmamawa ya ce sa wannan fa ba adalci ba ne. Wasu 'yan sanda su ne suke ɓata wa mutane suna. Wannan ba adalci ba ne. Mutanen nan ba su komai ba da za a fesa musu tear gas. Bayan haka ba su tarwatsa dukiyar gwamnati ba. Kawai dai suna zanga-zanga ne kuma ta lumana. Yallaɓai wannan fa rashin adalci ne. Mari Chief of Police ɗin ya wanka Lieutenant Sabir kuma ya ce ya je shi bayan kwana 3 ya dawo ya karɓi takardar kora. Ya ce shi dai da a yi aikin rashin gaskiya da shi gwara ya rasa aikin shi. A ɓangaren su Yazid kuwa bayan an cire wa Minal bullet ɗin ta farfaɗo Yazid yana bata shayi. Suka ji hayaniya a hall ɗin asibitin. Sakowa Minal ke ƙoƙarin yi daga gadonta Yazid ya kwantar da ita. Kuka ta fara masa wai tana son ta gani don haka ya ɗauke ta suka fito. Ɗan sandan nan ne suke cakwakiya da sojoji za su tafi da shi don ya harbi matar oga. Yayin da yake kuka yana faɗin ba shi ya harbe ta ba. Yazid ya ce a dakata tsit kowa ya yi Yazid ya iso gaban shi ya ce, ka ce ba kai ka harbe ta ba. Da sauri ya gyaɗa kai Yazid ya ce, idan na gano kai ka harbe ta wani hukuncin zan maka. Ya ce a tsire ni. Yazid ya ce a kai bullet ɗin da aka harbe ta da kuma bullet ɗin bindigarsa a duba su. Shi kuma kar a tafi da shi a mayar da shi ɗaki a ci gaba da kula da shi. Ko da aka dubo bullet ɗin ba na bindigarsa ba ne nan Yazid ya fara tunanin yadda zai gano na waye. Tunda 'yan sanda ke duba wannan kuma 'yan sanda ba mutuwa da ba wani shiri da shi suke ba. A kwana tashi Minal ta warke aka sallamo su kuma ba su faɗa wa kowa abin da ya faru ba musamman mom saboda kar hankalinta ya tashi. Marhaba Umma Hani ta yi musu tare da sauran masu aiki inda suka yi musu jaje. Suna son Minal sosai saboda kirkinta. Washegari ya kama ranar zaɓe ne amma Yazid ya ce ba za su yi zaɓe ba saboda a kowane lokaci za a iya kawo musu hari.
Sabon shugaban ƙasa wanda ya ci yana zuwa ba tare da ɓata lokaci ba, ya sa aka kori kes ɗin saboda ya gano rashin gaskiya kawai ake. A nan ne Yazid ya yi resigning ya rubuta takardar barin aiki. Shugaban ƙasa ya yi baƙin ciki na rashin jami'i mai gaskiya da amana, don haka ya haɗa masa taron bankwana. A wajen taron ne aka kira Yazid domin ya yi jawabi. Cikin jawabin nasa ne yake cewa zai koma ya kula da harkokin mahaifin shi, kuma insha Allahu daga ranar har tashin kiyama baya fatan shi ko wani zuri'arsa ya ƙara shiga harkar gwamnati, saboda za su yi business ɗinsu, za su dinga taimakon ƙasarsu, ba sai sun tsunduma kansu a ciki ba. Idan an nemi gudunmuwarsu to za su bayar, idan sun ga ana abun da ya saɓa doka to za su yi magana. Kuka jama'a ke yi sosai. A nan taron ne aka gabatar da kyauta ta girmamawa wa Yazid, wanda ya zama gwarzon soja na shekarar gaba ɗaya. Gaba ɗaya abin tausayi. Box ɗaya na tissue paper na ƙarar saboda kuka. A nan ne nima aka bani award ɗina na marubuta, in ji marubuciyar. Washegari da safe suka lula suka dawo Kaduna domin Yazid ya yi shirin fara aiki a Jidimar Group President, yayin da Minal ta ga cewa ya kamata su ciyar da almajirai domin godiya ga Allah. Don haka Asabar ɗin na kewayowa ta nemo tsofi 20 aka fara girki. Manya-manyan tukunya fiye da lamba 50 guda 20 aka ɗaura. Kenan kowace tsohuwa tukunya ɗaya, yayin da aka biya kowacce 50,000, kuma an yi haka ne don taimaka ma tsofin ma. Minal ta zo tana duddubawa yayin da take testing, ana buɗe tukunyar farfesun kaji ta hau kakarin amai. Dannewa ta yi ta ɗanɗana, ai take ta fara amai ba sassauci. Na hankalin tsohuwa ya tashi, ita kam kashinta ya bushe. Kowa ya ruɗe ya rikice, aka samo likita ta duba ta, ta ce ya za a yi, amma tana da zargin cewa ciki ne da ita. Ai kuwa nan shagali ya ƙaru, murna ce ba a cewa komai. Tun daga ranar Minal ba ta da aiki sai cin gurasa da zogale. Bayan wata 7, Minal zaune kan gado ta mimmiƙe ƙafa, bakin nan cike da gurasa da zogale. Yazid shigowa ya zauna a gefenta. Ɗaura kafafun nata ya yi a cinyarsa yana mata tausa saboda sun ɗan kumbura, ya ce, "Momi gurasa na shirya tafiya." Turo baki ta yi ta ce, "Daddy, zogale ka tafi da ni don Allah." Ya ce, "A hakan ai idan na kai ki can za ki sha wahala ne, gara nan akwai momi, kuma ai ba ku yi hutu ba, kar ki damu. Yanzu za ki ga weekend ɗin ya kewayo na sake dawowa, kin ji?" Ta ce, "To shi kenan, Allah ya tsare ya kuma kare." Ya ce, "Amin." Sakowa ta da kyar tare da kanka kwanta. Daɗa yin kwaɗon zogalanta. Yazid ya ja kumatunta ya ce, "Ni kam Allah ina tunanin Allah ya tuna min ranar haihuwarki, irin wannan ci da kike yi ya zaki yi da cin zogale, don wannan ɗan naki na san zai za a wahala kan ya fito." Fitowa suka yi tibi-tibi suna dariya har ya shige mota. Bayan sun yi sallama ya sauko ya rungume ta tare da kissing ɗinta. Ya ce, "Bye bye my little babies da big baby." Dariya suka fashe da shi kamin ya shige mota suka wuce, yayin da Minal ta koma cikin gida. Zaune take a kan gadon ɗakinta yayin da take hango duk abin da ke faruwa a farfajiyar gidan. Kamar ta yi hauka haka take ci, fincike drip ɗin da ke hannunta ta yi yayin da ta yage riganta, jijiyoyin kanta sun tashi cikin huce, ta ce, "Na yi nadamar auren nan da na yi, auren banza da na yi shi kuma kusantar masoyina Yazid. Ke kuwa shegiya, sai na hallakar da ke da wannan tsiyar da ke jikinki." Sannan ta naushi gini wanda har jini sai da ya fito daga hannunta.
Inda ta lashe tare da cewa, "Na rantse da jinin nan nawa sai na kashe ki, wa iyazu billah." Jiki na rawa nas ɗin da ke kula da ita ta zo ta riƙo hannunta da ke zub da jini, cikin harshen Turanci ta ce, "Ina roƙonki ki bar ni in koma ƙasarmu, kar wata rana su gane ba a koma kike ba su kashe ni. Dama an ce 'yan ta'adda ne baƙaƙen fata." Mari ta falla mata ta ce, "Ki iya bakinki." Hawaye nas ɗin ta fara. Ta ce, "Maza goge hawayen nan, sannan kika saki wani ya gano me ake ciki ni da ke ne. Kamata ma yayi ki ji daɗi ana biyan ki tare da kin ba tare da kin yi aikin ki ba." Cikin kuka nas ɗin ta ce, "Idan yanzu suka shigo suka ga hannunki da ciwo, ta yaya zan fara bayani?" Hankali ta yi ta ce da zama bakin gado ta ce, "Gyara min hannuna." Jiki na rawa kamar mazari haka nas ɗin ta fara dressing hannun nata. Ita ko tunani take a ranta kamun a ce ni Ayush na yi alkawari in dai ba zan samu Yazid ba to babu mai samun sa kuma. Ringing wayarta ya fara, haka ya sa ba ta ƙarasa maganar ba. Ganin love ne na yawo a kan screen ɗin ya sa ta ja tsaki tare da ɗauka cikin murya mai zaƙi ta ce, "My love." Ta ɗaya ɓangaren Goje ya ce, "Matata, wai yaushe za ki tafi? Daga jinyan ƙaryan nan da kike, na yi missing ɗinki fa." Murmushi mai sauti ta yi ta ce, "Kar ka damu, nan ba da daɗewa ba. Sai an jima, ba na son su jiyo ni baya kashe wayan ne. Wani tsaki ta ja tare da faɗin, "Kai na aikinka ya kusa ƙarewa." A ɓangaren shi kuwa tunanin yadda zai kashe Ash ne saboda tana yi masa ta yi masa handing over. Bokanta ta kira suka yi kuskus wanda ni ma ban ji ba. Ta ce shi kenan ko da akwai wani abu. Ta ɗaya ɓangaren boka mugu ya ce, "Wannan aikin babba ne, don haka ina buƙatar ki samo fatar farjin mace, wa iyazu billah, kuma ya kasance sabuwar gawa. Zan miki wani haɗi sai ki sa a cikin jikinta, sai ki tabbata kin tura sosai. Zan iya bayarwa a yi." Boka ya ce, "Ko da wasa da kanki zaki." Ta ce, "Na ji matsala ta da kai kafiyar tsauri." Dariya sheke da shi ta ce daɗi ta ce, "Aikinka dai daɗi na da kai ba wasa." Dariya suka sheke da shi mai ban tsoro wanda ya sa cikin nasu ɗin kaɗawa da ɗaukar ruwan, duk da cewa ba ta jin yarenta ta san ba abin arziki take kullawa ba. Kwankwasa ƙofar ɗakin da aka yi ya sa ta kwantawa yayin da nas ɗin ta lilliƙa mata fake drip da sauransu. Bude ƙofar ta, Zakiya ce ta shigo ta zauna a bakin gadon tare da shafo kumatun ƙanwarta tana mata kallon su. Kamar kullum yau ma sai da ta tambaye ta, "Yaushe za ki tashi?" Hawaye ne suka dinga zarya a idanunta. Ita dai nas ɗin kallo kawai take domin banda a fim ba ta taɓa ganin irin wannan mugunta ba. Ayush kam tunani ta lula bayan Zakiya ta fita. Juyi ta yi tare da tuno sanda ta fara haɗuwa da Goje. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.